Hausawa ne na asali suka fiddo, suka yi lissafi, suka fiddo wannan ranar. Ita a logon ma za ka ga ana zancen ranar al'ummar Hausawa. Kenan kaga duk wanda ya zancen rana ce ta al'umma, yana nufin wannan al'umma da harshensu da al'adunsu da su da kansu wannan ranar tasu ce. To kaga wannan yana nuna maka wannan wa'anda suka ƙirƙiro wannan ranar wagga ta 27 da watan 7 yana nuna maka su 'yan uwanka ne na Hausawa na jini, kuma su suka san darajar ka kai Malam Bahaushe. Amma wa'annan 'yan iskan su Abdulbaki Jari, harshen naka kawai suke so. Harshen naka kawai suke so su ɗauke su maka taking over ɗin wannan harshen da suka ga Allah ya karrama. Amma kai Bahaushen ba su da taka. Dan idan ba haka ba, lokacin da suke wannan bikin nasu wanda suka ce na ranar Hausa ta duniya, a wani ɗaya ɓangaren suke can 'yan uwansu na daji sun ba su makamai suna ta kashe Malam Bahaushe. Amma a wannan bikin nasu ko alhini ko ɗaya ba su nuna ba ta na halin yadda Bahaushe yake ciki a wannan lokacin. Kenan wannan yake nuna maka kai Bahaushe wannan ranar ta 26 da watan 8 ba taka ba ce. Ainihi kamar yadda uwar gwagwarmaya ta nuna, sai muka gani a cikin wannan ranar wasu ma suna tallar al'adun Fulani. Kenan mene yake nuna maka haka? Kamar dai yadda muka muku bayani na plan ɗin na Fulani. Harshen naka ne kai Malam Bahaushe ake so a karɓe. In kuka diba shafuffukansu duka na social media da na kafofinsu na sada labarai, a ranar ma a safin safiya sai aka sa ranar Hausa, da yammaci sai aka koma ana Hausa Fulani. To kenan kaga an zo inda muke jan hankalin ku 'yan uwa Hausawa. Kenan da aka sanyo Hausa Fulani ta baɗi in ta zo, me za su sa? Za a maida ta da safe ranar Hausa Fulani, da yamma a maida ranar Fulani. Kenan kai Bahaushe an ainihi an ƙwace harshen naka, kuma an ƙwace al'adun naka, kuma 'yan uwansu na nan cikin daji suna kashe ka. Kenan menene duka burin wannan plan ɗin nasu? A kashe Bahaushe ƙaƙat ya ƙare a doron ƙasa, su su karɓe wannan martabar da Allah ya baka, da ƙasar da Allah ya baka, da harshen da Allah ya baka, da ɗaukaka da darajar da Allah ya baka. Wannan ne suke so su karɓe. Don me yasa haka? Don su Fulani sun san abin da suka yi yaƙini gare shi shine yanzu Bafulatani baya da wata daraja a doron ƙasa. Ku dinga shiga social media ku gani, babu wata ƙasa inda Bafulatani ke da daraja. Kamar yadda ɗan uwansu ya ce Bafulatani darajarsa ta zube, to haka ne ta zube, ta faɗi warwas. Dama wuri guda ne ya musu saura, ita ce ƙasar Hausa. To kuma ƙasar Hausa ma sun ɓata, kenan yanzu Bafulatani baya da daraja ko kaɗai. Shi yasa haka ki suke son su karɓe ƙasar ta Hausa kuma su mai da kansu su ne Hausawan. Kenan ɗan uwana Bahaushe, ka gane haɗarin da ake ciki. Kai ne ake so a shafe daga doron ƙasa, su su maye gurbinka. Su ɗauki identitinka, su ɗauki ƙasarka, su ɗauki al'adunka, kai su shafe ka. Kenan wannan abin ne ya ci duka 'yan uwa Hausawa ya tsaya a kanku da zuciyarku don ku san jan aikin da ke gabanmu. Duk wanda ke son ya kawar da kai daga doron ƙasa, to ture shi ko korar shi daga ƙasar taka ƙwato 'yancinka, dole yana buƙatar determination. Sai ka zamana mutum mai yi da yaƙini, kuma ba mai yi ya fara ya bari ba. Don ku tuna da ɗan uwansu Bafulatani Albani ya ce, Hausawa an riga an gane ku, ko harkar shari'a da kun taya so ɗaya so biyu na uku sai ku ce ku bar ma Allah.
To wannan ma plan ɗin da suka ɗauko, wannan abin ne ke cikin kansu. A nufin su, gwagwarmayar Bahaushe da ta ɗauko da an yi ɗaya, biyu, na uku, mutane za su gajiya su ce an bar ma Allah musulunci, wane ne Allah ya yi, wane ne a yi Allah ya isa. To wannan abun ka sani, ɗan uwana Bahaushe, kamar yadda ake wannan karin maganan na tsohuwa da ta ce wannan abun ya wuce Allah sai gidan mai gari. Kenan dole, me ake nufi da wannan karin magana? Ba abu ba ne na bar ma Allah, a'a, ka tashi ne ka ƙwato ma kanka haƙƙi, sannan ne Allah zai maka, zai dafa maka. Don abin da ya ci kai Malam Bahaushe ka yi da hannunka, idan ba ka yi ba, to Allah baya baka nasara. Haƙurin da aka ce Allah na tare da mai haƙuri, sai in an yi haƙuri inda aka aje haƙuri, amma in kai haƙuri na lusaranci, Allah baya baka nasara. Wannan za ku iya tuna a cikin ƙissa Annabi Musa da Bani Isra'ila, da aka ce musu ga gari can an ba ku, Allah ya sayyare muku wancan garin, amma akwai wasu mutane a ciki, sai kun tafi kun kore su. Da suka ƙiya, suka ce ma Annabi Musa, wa iyazu billahi, sai dai in shi da shi da Allah nasa su tai su yi faɗa a maimakin su, su su zo su shiga garin bilis. Ya suka ƙare? Allah tarwatsa su yayi, ya sa su cikin ɗimuwa, suka salwanta a doron ƙasa. Saboda mi? Wannan gari ne wanda ke da kwai an ba ku, a nasarar na tare da su inda sun yi, amma da yake aikin hannunsu da gaɓoɓinsu ba su yi aiki ba, Allah ya ƙwace wannan nasarar kuma ya wulaƙanta su. To wannan abun ne ‘yan uwana Hausa ya ci duka Bahaushe ya guje ma kanshi, ya guje ma dangin shi, ya guje ma ‘yan uwansa. Idan abu ya zamana ya hito maka a fili, aiki ne da za a yi da hannu da ƙafa, ka ce kai addu'a za ka yi ko haƙuri za ka yi, to wancan abin da ya faru daga Bani Isra'ila, haka shi ma zai faruwa a gare ka kai Bahaushen yau. Saboda mi? Saboda mu muna tunƙaho da mu musulmi ne, mu musulmi ne. Musulunci kuma ba a baka ba yake, kuma ba a biyan malumma ba yake. Musulunci abin da Allah ya rubuta ce ai shi ne in kai kake musulmi. Kuma jan hankalin da Allah ya yi wa al'ummu waɗanda suka wuce na baya, da suka yi wasu kurakurai, ka ga abin da ya faru a gare su, in ka yarda ka faɗa cikin wannan tarkon, bancin Allah ya ja hankalinka, to ka kuka da kanka, don ba ka samu salama ba nan duniya, kuma lahira ma ba ka samu salama ba. Kenan ‘yan uwa Hausa, ku daɗa ganewa lamarin nan da aka zo war haka shekara 10 ana ta addu'a. Allah ya ji addu'a, me yasa kuka ga buƙata bata biya ba? Don wannan wurin ba wurin da aka aje a yi addu'a ba ne, wuri ne na aiki na hannu. Mutanen nan da suke muku ta'addanci, Fulanin nan na cikin gari da na mumbari da na daji, mutane ne kamar ku. Hannunsu biyu, ƙafarsu biyu, zuciyarsu ɗaya. Kamar yadda Allah ya gani cikin Ƙur'ani, babu wani mahaluki wanda Allah ya yi wa zuciya guda biyu, balle ka ce zai fi ka kiza-kiza. Yadda suke da zuciya ɗaya, haka kai ma kake da zuciya ɗaya. Kenan idan suka maka ta'addanci, maganar Allah ta ce kai ma ka fito ka musu ta'addanci kakan da suka maka shi. Abinda Allah ba ya so, in ka tashi mayar da musu ta'addancin su, to kakka zarce, kakka zarce, kakka wuce gona da iyaka. Kenan me ya saura gare ka kai Malam Bahaushe? Shine ka mayar musu da kaidin da suka zo maka da shi. Yadda suka kashe uwarka, suka kashe ubanka, suka kashe ɗanka, suka kashe tsaffinmu da yaranmu da ‘ya'yanmu da jinjiranmu, haka ya ci mu ma mu mayar musu da irin wannan kaidin da suka mumu. Yadda suka kore mu daga ƙauyukanmu, haka su ma ya ci wannan wurin da suka maye maimakin uwayenmu, mu tasa su, mu kore su daga ƙasar nan tamu. Wannan shi ne ya ci duka Bahaushe ya lura, shi ne za mu maida musu kaidinsu ba tare da mun ƙetare ba. Wanda suka kashe, mu kashe adadin yadda suka kashe. Wa'anda suka kora, mu ma sai mu kore su daga ƙasar ta Hausa gaba ɗaya.
Wannan ne ya ci a ce duka Malam Bahaushe ya gane. Kuma wannan abin, umarnin nan da Allah ya bamu ba zai taɓa ci ba, ko kuma ba zai taɓa samun nasara ba. Dole sai an bi wa'annan matattakan da aka sha lokaci ana kwatanta muku. Menene su? Na ɗaya, makamin Fulani da suke aiki da shi, suna tarwatsa al'umma, suna shashantar da ita. Dole sai mun yi aiki tuƙuru don mu kawar da wannan makaman nasu da suke aiki da su bisa kanmu da iyayenmu. Menene wa'annan makaman? Auratayya. Auratayya kenan, sai an ci gaba da sakin matan Fulani. Wa'anda ke tare da Fulani su yi nisa da 'ya'yan ɗiyan Fulani. Wannan zancen na arma a soke shi gaba ɗaya, don ku san mahimmancin auren nan da suke ba ku. Kuna ga taro aka yi na musamman, aka ce a jawo hankali, har da ma kai gwamnati ta sa hannu a sa intermarriage. Kenan a tirsasa muku ko da ƙarfi ko kuma ta hanyar wayo ku dinga auren 'ya'yan Fulani. Saboda mi? Don su ne weapon ɗinsu, su ne makaman da suke aiki da su, suna rusa duka al'ummar da suka sa a gaba. Kenan a faɗaka, a daina wannan auratayya auratayya. Da Bahaushe ka san ka auri Bafulatana ɗai, ka karya garkuwa, ka tarwatsa iyali fiye da 100 na Hausawa. Kenan wannan ka san haɗarin da ka jawo. Makami na biyu shine mi? Shine makami na addini. Shine makamin addini. Addinin nan, ku tambaya ku gani, duka a ƙasar Afirka babu wa'anda suka dinga ta'addanci da addini kamar Fulani. Kuma kullum method ɗinsu guda ne, suna biye tsari guda ne na aiwatar da addini. Za su zo kamar mutanen kirki su zauna da ku. Sannu sannu sai su fara buɗe wata 'yan makaranta, kuna kai 'ya'yanku. Sai sun ribaci ƙwaƙwalen wa'annan 'ya'yan naku, sun ga suna girmama su, sai su fara canza musu tunani. Su fara canza musu tunani, su cusa musu aƙida ƙarmatanci. Da wannan aƙida suke rarraba kanunku, sai ya zamana ku 'ya'ya ba kwa ganin darajar iyayenku, ba kwa ganin su kamar musulmi cikakke. Kenan da sun taddo wannan ta'addancin nasu, sai dama sun raba kanku, sai ta'addancin ya tasiri a gare ku. Kenan wannan, 'yan uwana Hausawa, dole sai mutane sun hankalta. Fulani addini a wajensu makami ne na yaƙi. Sun yi sun gwada sun ga ya ci, kenan yanzu ma shi ne suke buƙatar su ƙara gwada. Kun ga dai taron da aka yi kwanakin nan, duk an tara duk Fulani masu kamfanin addini a Najeriya. An ce makamayyan nasu na addini da suke warwatse haka ba za su cimma nasara ba bisa kanka kai Bahaushe. A'a, dole sai sun haɗa wannan wutacen nasu na addini, makamansu na addini, sai sun haɗa su wuri guda, sannan su tankare ka kai Malam Bahaushe gadan-gadan don su yaƙe ka. Don kar ku yi tsammanin ko su a wajensu wani wa'azi kamar suna yi ne don lada. A'a, makami ne. Kamar yadda aka ƴan uwan gwagwarmaya ke gaya muku, yaƙi na yanzu akwai yaƙin da ake na baki. Kuma ko duniya ta gano da yaƙin baki na information ya fi ma yaƙin bindiga haɗari. To su wannan mumbarorin na Fulani, ku sani makamai ne na ƙare dangi a gunsu. Saboda mi? A wannan mumbaran ne ake karya ma Bahaushe duk wata garkuwarsa. Nan ne ake kashe mai gwiwa, nan ne ake bautatar da ƙwaƙwalwarsa, nan ne ake lusarantar da zuciyar shi, ya zama baya da kishi, ba iya ɗauka nauyin aiwatar da wani abu, baya da kataɓus. Duka da wannan amfani da addini suke samun wannan nasarar. Kenan me za ya sa ka a samu nasara gare ka kai Malam Bahaushe?
Shine ka guji wa'annan masallatayyan nasu na Fulani. Idan ka guji wa'annan masallatayyan nasu, to ka tsira. Kamar yadda muka saba faɗi, kamsu salawat ko ina kana iya yin ta. Abokinku ne ya fi ku karatu, ku sa shi gaba a ƙofar gidanku ya ja ku sallah. Wannan masallatayyan na sihiri, masallatayyan raba kanu, masallatayya koyar da ta'addanci, ku guje su. A daina sauraron wa'azinsu, don wannan makami ne wanda suke amfani da shi suna yaudaran mutane. Kenan shi ne ya ci a ce ‘yan uwa kowa ya gane wa'annan abubuwan guda uku ko kuma guda biyu su ne muhimman abubuwan da in aka kiyaye, to wallahi Bahaushe zai samu tsira. Shine a ci gaba da kiyaye auren 'ya'yan Fulani. Malamansu a masa bori, a bar sauraron su, a kai a ma yi nisa da su, kamar yadda Allah ya ce wala taqrabu zina. Malaman nan na Fulani kan ma ka kusance su, ba ma ka saurare su ko ka mayar musu da raddi ba, kan ma ka kusance su shine alheri a gare ka. Wannan shine ya ci a ce duka 'yan uwa sun gane. Don saboda wannan malaman su ake aiki da su ana tarwatsar da tunanin Bahaushe, kuma ana sa yana zaɓen 'ya'yan Fulani. Kun dai ji abin da wannan ɗan iska ya faɗi, Gumi. Ya ce 'yan siyasa rauni gare su, saboda me? 'Yan siyasan su yanzu kowa ya tir da Allah wadai da su. Kenan ba wani ɗan siyasa Bafulatani da za a zawa ya ma Hausawa ƙarya a zaɓe shi, sun san wannan ƙarya ce, 'yan siyasa su gaba ɗaya sun ƙone, sun faɗi warwas. Amma shi a nufin shi makamin da ya rage musu shine na addini, a wanke maka kai ƙwaƙwalwa, kai Bahaushe da ke saurare na, don ka zaɓi ɗan uwansu ɗan Fulani. Kenan sai ku tuno kuma da maganar da Asadu Sharri ya yi, ya ce Fulanin nan su sani yanzu lokacin su tsagaita wuta ya yi. Kun dai san abin da ake nan tsagaitawa, kenan su ɗan ɗaga ƙafa. Kuma yanzu shi yasa ku zura ido ku gani wannan abin da ake ta ƙoƙari ana zancen wani sulhu, sulhu, sulhu. Yanzu za ku gani tun da dama abin filan ne, an ce a ɗan tsagaita wuta kuma an ce lokacin siyasa ya yi, Hausawa lallaɓar su ake don su yi zaɓe. To yanzu ina muku ko albishir zan ce, ko kuma ina muku gargaɗi, ku zuba ido ku gani, za ku ga 'yan kwanakin nan da za su zuwa bayan taron nan na Fulani, za ku ga wa'ancan tirizan na daji, tirizan binni za su buga musu waya su ce musu to kamar yadda muka ce a ɗan tsagaita, yanzu a ɗan tsagaita har su kaɗo su ɗan samu salama su ida noman damanar bana, saboda zaɓe na zuwa. In zaɓe ya wuce sai a dawo a ci gaba da gashi. Kuma kamar yadda na zan sake maimaita, ku zuba ido ku gani, za ku gani wani wajeje daban-daban za ku ga 'yan iskan nan na daji sun ɗan tsagaita wuta, saboda mi? Dan a yaudare ka kai Bahaushe, a nuna maka wannan sulhun ne wai yayi tasiri, a ce maka wannan sulhun shine mafita, a ce maka wannan sulhun da 'yan ta'adda shine zai kawo maka tsira, ka goyi bayan shi. To wannan shine makircin da za su zo mumu da shi, ko kuma za su zo muku da shi ku 'yan uwana Hausawa da ke saurare na, dan su sa ku zaɓi ɗan uwansu Bafulatani. Kenan tun da dai yanzu an gaya muku, in an ce kuma idan kunne ya ji to jiki ya tsira, ga wanda ya san mutuncin kanshi. Amma kenan 'yan uwa Hausawa, yanzu aiki ya rage a gare ku. Kuma 'yan uwana matasa, za mu ƙara muku gargaɗi, ku san da yaunin wannan al'ummar, yaunin al'ummar nan yana ga wuyanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa yayi, wanda baya ganin tausayin tsofaffinmu da ƙananan yaranmu to baya tare da mu. Dan me ba a yi zancen matasa ba? Don saboda wannan umarnin da manzon Allah ya yi gare ku ne yake matasa, ku ne ya ci ku ga tassan tsofaffinmu kuma ku ga tassan yaranmu. Ta wace hanya? Ta ku kare mutuncinsu, ba wai ku ma ku ba ku ci zalinsu, a'a, wajibi ne a gare ku na ku kare mutuncinsu. Kare mutunci ya ake yi? Duk wanda ya ce zai yaga musu mutunci, to ku zama ku ne garkuwarsu, ku yaga mar mutunci.
Kuma kuna gani dai Fulani ba irin mutuncin da ba su yaga ma wa'annan ɓangarorin na al'ummarmu ba. Yara ƙanana da tsofaffinmu da mata. Kenan dole ne ku san wajibi ne a gare ku, 'yan uwana Hausawa matasa, mutuncin 'yan uwanku yana ga wuyanku. Mutuncin 'yan uwanku yana ga wuyanku. Sannan kuma zan ƙara jan hankali ga 'yan uwanmu a Hausawa na birni. Ku ci gaba da kiyaye masallatayyan Fulani, kuma a ci gaba da taware. Ko a sana'a, in Bafulatana ta kawo abin sayarwa, kar ku saya. Bafulatani ya kasa wani abu a shago, kar ku saya. A anguwa, kar ku ba su haya, ku tadda shi daga anguwarku. A ci gaba da yin taware, ma'amala a daina yi da su. Ya zamana an riga an yi taware, an hidda ɗan, an cince ɗan, an hidda 'yan duma da kabewa. Yadda aikin nan, kamar yadda muka gaya muku, abin nan fa, faɗan nan fa, yaƙin nan fa yana tafe gadan-gadan. Kenan a ci gaba da taware don abin zai zo da sauƙi. A ci gaba da makin kuma na ɗiyan Fulani da gidajen Fulani da wasu duka wasu makwantan Fulani. Wannan shi ne abin da za mu ƙara muku jan hankali. Na gode.
Gaskiya muna godiya sosai, Barbushe, da wannan jan hankali da kai. Wannan shine gaskiyar magana. Gaskiya 'yan uwa da ke Hausawa. To, na farko dai za mu yi Ubangiji godiya da wato.